Jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa mutuwar shahararren jarumin nan na masana'antar Kano, wato Awarwasa, wanda ke acting ko kuma yake kwaikwayon 'yan ta'adda a cikin fina-finai na masana'antar Kannywood, to fa ta janyo cece kuce ko kuma ta tada rigima tsakanin 'yan Kannywood din da wasu malaman sunna. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mutuwar Awarwasa, ɗan masana'antar Kannywood wanda ke harkar fim, wato ta janyo cece kuce tsakanin malaman sunna da wasu 'yan masana'antar Kannywood. Wasu malaman ne suka fito suna zagi akan lamarin mutuwar. Daman idan za ku iya tunawa, mutuwar da ta gabata, wato ta Kamal Aboki, wanda ke harkar barkwanci cikin masana'antar Kannywood, wani malami ya fito karara har ya dogaro da wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke magana akan kirkirar labarai. Malamin da ya nuna ma al'umma cewa yana da wahala Kamal Aboki ya samu rahama domin irin yadda yake furucin sa. Sai dai ko wasu malamai ba su bar shi ba, sai da suka fito suka masa raddi kan cewa ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Yanzu haka ma wannan mutuwa da Awarwasa ya yi, wanda ke acting na ɓata gari da ke cikin masana'antar Kannywood, ta sa wani malami ko kuma wani dokta ya fito daga Kano ya yi bayani kan cewa lalle ba zai roƙa masa rahama ba, sai dai yana roƙon Allah ya duk abin da ya ga dama da shi. To wannan maganar da ya ta so sama 'yan masana'antar Kannywood rai, musamman kuma ta so sama iyalan shi mamacin, wato Awarwasa, rayuwa, wanda ya sa social media ta ɓarke ga baki ɗaya da hatsaniya akan wannan lamarin. Malamai dai sun fito sun yi masa raddi sakamakon wannan furucin da ya yi, kuma wasu sun yi bayani kan cewa lalle kuskure ne ka fito ka yi bayani kan cewa mutum ba zai samu rahama ba ko kuma ka nisanta shi da rahama Ubangiji, kasancewa cewa shi wato Awarwasa yana kalmar shahada, yana kuma azumin watan Ramadana, kuma ya yarda da Allah, ya yarda da manzonsa. Hakan ba zai baka dama ba ka yi mai mugunyar fata, kasancewa cewa shi musulmi ne. Waɗannan abubuwa suna tasowa ne a baya bayan nan, tun lokacin da wani malami a Bauchi, wato Dr. Idris Bauchi, ya fara sukan lamarin fim. To tukun lokacin malamai suke ta sukar fim, ma'ana irin wasu malamai da ke cikin TikTok masu neman followers. Yanzu haka dai malamai da dama waɗanda ke neman followers a Kannywood ko kuma cikin TikTok suna nan suna ta maganganu irin yadda sun ga dama game da 'yan masana'antar Kannywood. Wannan ne yasa mutane da dama ke nazarin cewa lalle masana'antar ta Kannywood ba za ta ci gaba da lamunta irin waɗannan abubuwa ba, dole ne ta taka musu birki ta hanyar gurfanar da su a gaban kotu ko kuma ta hanyar kai su gaban sarki ko kuma wani alkali don a sasanta tsakanin su. Mafi yawan malaman da ke fitowa suna suka ga lamarin fim da kuma idan har an yi mutuwa su zo suna suka, mafi yawan su idan ka bincika za ka tarar da ba wasu malamai bane waɗanda suka yi suna a garin Kano. Iyakaci malamai ne waɗanda ke fitowa a cikin manhajar TikTok suna faɗin albarkacin bakin su. Amma dai lamarin ya munana, saboda yanzu haka wasu malamai ko kuma wasu masu ilimin addini cikin jaruman da masana'antar Kannywood ba su yi ƙasa a gwiwa ba ta ɓangaren fitowa fili su bayyana ma wannan malamin kuskuren nashi. Daman dai 'yan masana'antar Kannywood sun cika fuskantar ƙalubale kasancewar rashin fahimtar abubuwan da suke yi a cikin masana'antar tasu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.